Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Alhaji Shehu Wada Sagagi, masu girma kwamishinoni, musamman na yaɗa labarai, Alhaji Baba Halil NTMNI, da na ilimi mai zurfi, Dr. Yusuf Ƙofar Mata, masu girma masu ba gwamna shawara, masu girma 'yan majalisa na tarayya da na jiha, manyan masu girma SSAs da special assistants, sauran shugabanni da 'yan jaridu da jami'an tsaro da muke tare da su, maza da mata, salamu alaikum rahmatullahi ta'ala. Ina so na da wannan dama gode Allah subhanahu wa ta'ala saboda ba mu iko da lafiya da hankalinmu na mu zo wannan taro a wannan ɗaki na taro na gidan gwamnati mai albarka a wannan rana mai albarka. Babu shakka wannan taro zai shiga tarihi na wannan gwamnati tamu da kuma tarihi na siyasar mu a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A yau ne muke taro na farko da 'yan halaliyar Kwankwasiyya. A yau ne muke taro na farko ga matasa da tsaka-tsaki waɗanda suka sadaukar da kansu, suka sadaukar da rayuwarsu, suka bauta wa jam'iyya, suka yi mana aiki tsakanin bisa ƙauna ta Allah da Annabi. Ba ma manta irin gudunmawa da wannan social media na fanni daban-daban, musamman fanni na Facebook, na Twitter, na Instagram, na 'yan rediyo, na groups na Kwankwasiyya, wanda babu rana suka tabbatar da cewa sun gudunmawa har sai da muka kai ga cimma nasara, wanda wannan nasara kuma ita ce ta sa muke wannan ɗaki. Ɗaki yana da tarihi kuma yana da abu masu yawa, musamman Saboda tsohon gwamna, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da abokin tafiyar ku, gwamnan ku, aminin ku, su suka zo suka assasa foundation aiki da muke ciki. In mun tafi, yadda kuka ga wannan ja ko ina, haka muka yi shi a wancan lokaci. Bayan mun tafi, babu gudunmawarsu ko ta babu wani abu da wani a cikin waɗancan mutanen ya bayar na gudunmawa a gina wannan ɗaki. Muna tafiya, suka zo duk wannan jajayen kujerun suka ɓalle ƙyallen, suka ɓalle mana wannan wallpapers, suka je suka sa nasu kamar su suka yi wannan guri. Suka fita waje, suka cire hotuna, suka sa wanda suke so. Wani abu siya ciwo yana wa mutane magoya baya ciwo. Tun a wannan lokaci abin da muke gaya ya haƙuri, lokaci yau ga shi lokacin ya zo. Gininku ya dawo hannunku. Yadda kuka sa ja a wancan lokaci suka cire, ga shi ko ina ja a wannan lokaci ta dawo. So da haka mune muku barka da zuwa wannan taro, muna yi muku fatan alheri. Ina so ne amfani da wannan dama ɗan ƙara ba da haƙuri. Mun tara ku a wannan guri tun 11 11. Aikin gwamna sai haƙuri. Kana nan yanzu, za a zo a ce ma ga wani abu can. Jiya ina airport a Abuja, na ga babban abin da ya kamata a yau fara da shi shine na tara ku a wannan gida domin mu tattauna abubuwa. Ni dai ban koma gida ba sai 3:30 na dare. Yau da safe muka samu wasu bayin Allah waɗanda suke da foundation na tallafa wa al'umma, musamman yara marayu da mata waɗanda mazajensu suka rasu, da kuma talakawa marasa ƙarfi. Wannan ƙungiya ta zo musamman daga Abuja, kuma yawancin membobin 'yan Borno ne, amma sun zo tattaki, sun zo da kayan abinci gwargwadon abin da za su iya. Sun je sun kai gidan marayu da kuma yara waɗanda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko su a 2015 daga Maiduguri, waɗanda 'yan Boko Haram suka kashe wa iyaye maza da mata, aka bar yara ƙanana ba uwa ba uba, ba ci ba sha, ba makaranta, ba kiwon lafiya. A wannan lokaci mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi Maiduguri, ya je ya ɗebo yara guda 200 ya kawo su Kano, aka buɗe musu makaranta tun daga nursery, primary, secondary. Aka dinga ci da su, ana sha da su, ana ba su littattafai da uniform da magunguna.
Waɗannan yara su 200, cikin ikon Allah mun samu wasu daga cikinsu sun gama sakandare, sun zauna sun yi NABTEB, WAEC da sauransu. Kuma waɗannan yara, wannan gwamnatin taku dai ita ta biya musu wannan kuɗi suka yi wannan jarabawa. So da ganin muhimmancin wannan abu, wannan ƙungiya ta zo domin ta ba da tallafi. Haka a cikin wannan yaran mun samu guda 49 waɗanda suka yi karatu kuma suka haddace Alƙur'ani mai girma mai tsarki a wannan lokacin da mai girma mataimakin gwamna ya zo, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Kashim Shettima ya kawo ziyara Kano, mun kwashi waɗannan yara su 200 mun kai su har airport, ya gansu ya sa musu albarka, domin a lokacinsa ne mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya je ɗebo su. Ganin muhimmancin wannan shine a yau wasu bayan Allah suka zo suka kawo wannan tallafi, suka je kuma suka ga wannan yara. Haka kuma ita ma gwamnatin jihar Borno ita ma ta turo nata a yau suka zo suka ziyarci waɗannan yara, su ma suka kai musu abinci. Wannan shine dalilin da ya sa muka tsaya muka karɓe su, muka yi musu godiya, muka rubuta takarda ta godiya muka ce a je a kai. Shine dalilin da ya sa aka samu ɗan ɓata lokaci wanda muna neman afuwa daga gare ku. Ina so mu ƙara amfani da wannan dama mu ƙara yi muku godiya ta musamman. Irin gudunmawar da kuka bamu tun 2019, lokacin da kuka ci zaɓe, aka faɗa ko kuka ci zaɓe, amma aka fito da wasu fitintunu na ƙarya, aka ƙwace muku zaɓe, kuka yi haƙuri, kuka tsaya, ba ku gudu ba, ba ku ja da baya ba, ba sisin kwabo muke ba ku ba. Ku ke amfani da kuɗinku da kwamfutocinku, laptop, wayoyinku, littattafanku, babban ma abu da ƙwaƙwalwarku, domin ku ga ci gabanmu da samun nasararmu. Haka aka taho da daɗi ba daɗi har aka shigo 2023. Da ku ɗin nan kaf da waɗanda ma ba su shigo ba tukunna, amma za su shigo. Haka muka zagaye ƙananan hukumomi 44. Dukkaninku da yawa nan na kalli fuska sai na tuna na gano shi lokacin da muka je Tsanyawa. Na gano ta tana kan mota ana kiɗa tana rawa sanda muka shiga Doguwa. Na gano su a hedikwata ta kamfen suna nan suna ma rigima za a fita babu mota, suna damuwa a kan cewa. Haka na gano fuskoki waɗanda suke tsayawa a filin kamfen suna sayan pure water mai yawa mai yawa suna raba wa mutane. Duk kuna nan wajen na gan ku ba kawai ban sani.
Saboda haka nake so na yi amfani da wannan dama a wannan lokaci in muku godiya ta musamman, kuma yi addu'a Allah ya ƙara zumunci, Allah kuma ya bar mutane. Kuma duk abin da kuka yi, mun san dan Allah kuka yi, kuma mun san dan ƙauna kuka yi. Wannan shine dalili da ya sa muka ɗauki dogon lokaci muna nazari, kada mu ɗauko wani group mu manta da wani group. Duk da ba za mu iya ɗebe 100% ba, amma aƙalla mu taɓa kowane group, wanda wannan groups da muka taɓa su kuma za su koma su taɓa sauran mambobi waɗanda ba su samu shigowa ba, amma kuma sun ba da gudunmawa. Wannan shine dalili da ya sa muka ɗan ɗauki lokaci, kuma mun san damuwarku, mun san damuwar al'umma. Amma babban abu shine ba ku ne kuke damuwa ba, dan ni ban taɓa ganin wani a nan wanda ya yi wani abu na nuna cewa shi don ba a bashi ba za ta bari, ban taɓa gani ba. Amma na sha gani a Facebook ko a social media al'ummar gari suna magana. Kun ga cewa su al'ummar gari su ne ma suka fi recognizing, ba ku ba, irin gudunmawar da kuka bayar a wannan tafiya. So da haka muna gode muku. Muna so kuma mu yi amfani da wannan dama, waɗanda Allah ya sa suka rabauta da wannan mukamai, muna yi muku fatan alheri. Muna addu'a Allah ya taya ku riƙo. Muna yi muku murna gaba ɗaya. Waɗanda ba su shigo ba su ƙara haƙuri.
Daɗi ba ya ƙara haƙuri.
Waɗanda ba su samu ba, nasu yana nan tafe. Ko a jiya da na koma gida su ƙarfe 3, sai da na sake ɗaukar biro da takarda na duba, na sake duba, na sake rubuta waɗanda muke ganin su ma ya kamata a ƙara su. Kuma ana can ana typing, kuma nan zuwa ƙarfe 12 na dare za mu sake su. Na ƙara nazari, na yi la'akari da cewa akwai ƙananan hukumomi wanda su ma ya kamata a ce sun ƙara rabauta da wannan appointment na 'yan social media da suke waɗannan ƙananan hukumomi. Saboda haka su ma mun sa su a cikin Allah yadda za mu faɗi suna. La'akari da irin contribution, gudunmawar ku, shi ya sa karo na farko a Najeriya ba a taɓa yin state, duk state ɗin da ka je tun da aka siyasa Najeriya, abin da ake magana senior special assistant, special assistant, special assistant. Mu a Kano, saboda mu accommodating ɗinku, mu tabbatar mun buɗa, sai muka ƙirƙiro da wani abin da muke cewa senior special reporter.
Da special reporter, wanda yake mu a ganinmu wannan shine mafi dacewa, domin dukkanin ku 'yan jaridar NNPP ne, 'yan jaridar tafiyar Kwankwasiya da gwamnatin jihar Kano. Saboda in Allah ya za mu ci gaba da ba da gudunmawa ta yadda yake kowa zai samu wadatar zuci. Kuma muna so mu kira ko mu ƙara fahimtar da ku abin da kuka sani. Wannan gwamnati da gwamnatocin baya akwai bambanci. Bambanci kuwa, duk gwamnatocin baya har wadda ta shuɗe, gwamnonin nan sun samu natsuwa, sun samu kwanciyar hankali, sun samu wadata ta kuɗi, kuma sun sami hanyoyi wanda yake babu fitintunu a cikinsu, kuma babu harka ta zafafa, wato harka ta makiya a wancan lokaci. A wannan lokaci da muka shigo, ku kun sani tun 2019 mutanen nan ke gallaza mana. Har ƙwace mana zaɓe da suka yi, ba su haƙura ba. Mu a wannan lokaci muka ce mun haƙura, mun bar wa Allah, don shi ya ba mu, kuma shi ne yake da rayuwarmu, kuma mun san cewa in Allah ya da cikin ikonsa zai yi mana gaba. Haka muka haƙura, muka ƙyale ku, kuma muka sanar da ku ku je ku yi haƙuri a ci gaba da abubuwa. Amma tun a wannan lokaci waɗannan mutane da suka ɗauki ragamar mulkin jihar Kano ba su ƙyale ba. Haka aka yi ta tafiya har wannan 2023. Amma da yake Allah shi ne Allah, ya tabbatar da mu a matsayin mu ne. Wahalhalun da suka bayar, babu wata gwamnati a jihar Kano da ta taɓa gallaza wa mutane. Haka babu gwamnati da ta kwashe kuɗin talakawa ta bar da treasury zero. Babu gwamnatin jihar Kano da ta bar mugun bashi na kuɗi fiye da naira biliyan 300 da 'yan kai. Babu gwamnati a jihar Kano da ta gallaza wa ma'aikatan gwamnati ta cutar da su irin gwamnatin wancan mutumin da ya bar jihar Kano. Haka babu gwamnati da ta cutar da bayan Allah 'yan fenshin wanda sun gama rayuwarsu a bautar gwamnati, sun yi ritaya, haƙƙinsu aka danne musu. Babu gwamnatin da ta yi. Babu gwamnati a jihar Kano da ta wulaƙantar da matasa, ta sa shaye-shayen ƙwayoyi, ta sa su a harkar daba irin gwamnatin da ta shuɗe a jihar Kano. In kuma akwai, a gaya mu. Babu gwamnati da ta kwashi dukiyar al'umma, musamman abin tausayi yara ƙanana da mata, makarantu, asibitoci, har ma da makabartu. Allah ya yi wa tsohon SSA na makabartu albarka wanda ya bar su a lokacin. Duk waɗannan abubuwan mu a gwamnatocin baya Musamman mu da muka shiga muka yi aiki da mai girma tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a wannan lokaci, duk ba mu san waɗannan matsaloli ba, ba mu saba da su ba, sun zame mana wato alien, ba mu san su ba, abu ne baƙo ko abubuwa ne baƙi aka shigo da su. Wannan shine dalilin da ya sa nake cewa babu gwamnati da ta zo a mawuyacin hali irin wannan gwamnati taku. Amma cikin ikon Allah da jajircewarku da taimakonku da addu'o'in bayin Allah da malamanmu da sarakuna da attajiran da dukkan masu kishin al'ummar jihar Kano, irin addu'o'i da ake yi, sai ga shi cikin ikon Allah ya ƙara tallafa mana, ya wuce mana gaba, domin duk abin da muke yi Allah ne yake nufanmu da ni abin da muke yi na alheri ga al'ummar jihar Kano. A cikin wannan ɗan lokaci, duk da ba za mu faɗi ayyuka ba saboda nan da 'yan kwana 2 za mu bikin murnar cika wato wata ko kuma kwana 100 a karagar mulki insha Allah. To na san ku nan ni ayyuka ma da yawa mamaki nake a gurin ku nake gani a cikin social media kuma. To da haka a wannan ɗan lokaci mun yi abubuwa da yawa wanda suka taɓa rayuwa ta al'umma. Kuma ala kulli halin, tun da na shiga wannan gida ban taɓa bacci da damuwa na kan cewa abin da muke yi ba daidai ba ne. Na yadda cikin ikon Allah abubuwa da muke yi abubuwa ne wanda suka taɓa rayuwar al'umma, wanda ba sai na yi bayani a kansu ba. So da an daɗe a wannan guri, ban so in ja dogon lokaci. Amma ina so na gaya muku, wannan appointment da aka baku ba fa naku ba ne, domin ku dama ɗan gwagwarmaya, ku dama masu ba da gudunmawa ne, ku dama masu son ci gaban al'umma ne. Kamar yadda gwamna da mataimakinsa baya nan, amma ya ba da uzuri ya tafi wani gurin, mu ma ya wakilce mu. Kamar yadda kwamishinoni da yawa, wasu a cikinsu suna ganin gwamna fa ya fara takura musu. Amma takura wanda gwamna yake musu, fitowa ƙarfe 2, ƙarfe 3 a tafi duba aiki. To dole ne wanda yake da mukami, musamman a horo irin na tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, to fa sai ka yi shiri ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 za fa ka iya kiran ka fito daga gida ko ba za ka koma ba sai bayan sallar asuba.
Ya ƙara lafiya.
Da yawa daga cikinsu, ko a jiya da na dawo muna tare har wannan ƙarfe 3 kafin na ce su tafi su je gida su samu su huta. To da haka appointment nan naku ba naku ba ne. Sacrifice ne wanda mu mun tabbatar duk wanda muka kai muka bawa wannan ƙwarya ce muka sa ta a gurbin da ya dace domin ba da Muna kira gare ku da a ƙara jajircewa, a ƙara fitowa kwai da kwarkwata a taimaki al'ummar jihar Kano.
Canji muke so a kowane fanni, hatta tarbiyyar matasa da ake ba wa ƙwaya a baya. Duk wannan magana da kuke ji kafin mu shigo gwamnati, ta ƙwace-ƙwacen wayoyi, ta burma wa mutane wuƙa, ta shan ƙwaya, ta zuwa abubuwa marasa kyau da yawa wanda matasan jihar Kano suka shiga. Cikin ikon Allah, leadership, idan shugabanci ya tsaya, na daidai, kar kai sata. In kai sata, ba kai saka hana na bayanka su sata ba. In ba kai sata ba, ka haƙura inda Allah ya ajiye ka, duk abin alheri zai zo maka ta inda ba ka zato. To na baya da kai ba za su sata ba. Idan na kusa da kai ba sa shan ƙwaya, na waje ba za su sha ƙwaya ba.
Gaskiya ne wannan.
Idan ba ka tara 'yan daba, 'yan daban nan 'ya'yanka ne, jikokinka, kai ka ɓoye naka, kuma kana zuwa kana ɗebo 'ya'yan mutane, kana ba su ƙwaya su sha, kana ba su makamai su fita su sari al'umma.
Allah tsine musu.
To kai ba shugaba ba ne. Kuma ka sani yadda kai rantsuwa da Alƙur'ani, sai Alƙur'ani ya. Waɗannan yara tun da muka shigo, alhamdulillahi rabbil alamin, mai muku ta singam ya ce kun ƙara gani? Kun ƙara ji? To abu ne wanda yake sirrin shi ne kar ka yi, kar ka sa 'ya'yan wani a hanyar da za su, kuma ka janyo su a jiki, kar ka ƙyame su, ka yi ƙoƙari ka sa su a turba mai kyau, hanya mai kyau. Sannan in za ka iya, ka san yadda za ka yi ka tallafa musu. Mun zauna da kwamishinan 'yan sanda satuttuka wajen 4 da suka wuce. Ba ma son waɗannan matasa wanda ba dabararsu ba ce, ba halinsu ba ne, ba tarbiyya ce daga iyayensu ba, don babu uban da yake son ɗansa ya lalace, babu uban da zai sa ɗansa shan ƙwaya da ƙwace waya da yin sauran abubuwa da ta'addanci, babu iyayen da za su yi. To da haka ashe waɗannan yara da suka fito suke wannan, to akwai matsala, kuma wannan matsalar ta shugabanni ce, tun daga gwamna har ciyamomi na ƙananan hukumomi, har 'yan majalisa, har 'yan shugabanni ko kwamishinoni da sauransu. So da haka mu da muka zo, abin da muka yi ƙoƙari, hanyoyin da za a bi a janyo waɗannan yara a jiki, a yi wasa, a yi dariya, kada a tsantsane su, kar a nuna musu su ɓatattu. In kai wa yaro wannan, gobe kanka zai dawo. To da haka alhamdulillah mun zauna da kwamishina na 'yan sanda, wanda shi ne ya yi ƙoƙari duk waɗannan 'yan ta'addanci ya yi ƙoƙari ya yi reaching ɗinsu, waɗanda suka yarda su taho, aka yi list ɗinsu, aka ɗau sunayensu. Waɗanda suka gudu, suka ƙi, suke jin su sun isa, to ba a ja da hukuma. Kwamishina police ya zauna da waɗannan mutane, kuma sun sauke makamansu, sun ba da haƙuri, Sun nemi al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda aka cutar da 'yan jam'iyyun da aka cutar, sun nemi gafara. Haka kuma sun yi alkawarin ba za su koma wannan ta'addanci ba. Wannan shi ne dalili da ya sa a halin yanzu akwai wajen mutum 200 waɗanda yake an canja musu hali, sun dawo sun zama mutane. Kuma har kwamishina na 'yan sanda ya bujiro da competition na bal wanda yake an yi bal tsakaninsu da 'yan sanda, kuma na zaton dai su suka ci bal ɗin nan ba 'yan sanda ba. To da haka waɗannan yara, abin da na gaya kwamishinan 'yan sanda shine in na dawo za mu yi ƙoƙari a shigo da su wannan ɗaki su gan mu mu gan su, sannan su ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa sun tuba daga abubuwan da suke yi. Mu kuma mu sa su a cikin wato programs namu na tallafi waɗanda muka bujiro da su, musamman manyan makarantun guda 26 wanda gwamnatin girma Sanata Rabi'u Musa ta yi a baya na koya wa mutane sana'o'i daga ƙananan hukumomi 44, kuma waɗanda waɗancan